Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Ina so na zauna a ran shi. Idan haka ya faru, to ko iya haka ma ni ya ishe ni.
Gaskiya kina da ƙoƙari.
Nasir, shin kana ganin rage saran nan da aka yi shi ne zai dawo da kai cikin zuciyarta?
An tabbatar da cewa mutanen ɓoye ne suka aure ta, amma yanzu matakin da iyayenta suka ɗauka mataki ne wanda zai raba ta da su gaba ɗaya.
Kafin ki fara amfani da layar, mafarkinki bai taɓa saba da zahirinki ba.
Akwai wani matsala ne?
Eh, akwai. Babu shakka na yadda, na gani kuma na gaskata ke masoyiyata ce ta hakika.
Ya kamata ka yi ƙoƙari ka san abin da yake cikin zuciyarta.
Assalamu alaikum masoya. Sunana Khadija Yobe, jaruma a cikin shirin Bugun Zuciyar Masoya. Da fatan wannan shirin ya ƙayatar da ku. Domin ci gaba da kallon wannan shirin, ku ci gaba da bibiyar mu a tashar mu mai suna Al-Rahuz TV domin kallon wannan ƙayataccen shirin duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare. Masoya, ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa. Ta haka ne wannan shiri zai dinga zuwa muku a kowace ranakun mako. Mun gode sosai.